Yadda za ka canza rayuwarka cikin kwana 365 na wannan sabuwar shekara ta 2025 da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Awwa Multipurpose Center. Wannan shekara ta 2025 ta zama maka shekara wadda za ka sadakau da ita, ka sadarkau da ita domin cin nasarar rayuwarka gaba ɗaya. Ka ba da wannan kwana 366 ko da biyar domin canza rayuwarka totally. Ya kai ɗan uwana matashi, ya ke ‘yar uwana matashiya, ya kai wanda ka gama digiri baka da aikin yi, ya ke wadda kika gama diploma, ya mai NCE, ko ma waye, ko baka ma yi karatu ba, yaya za ka yi ka canza rayuwarka a cikin kwana 366? Ya kamata mu gane cewa na farko, mai kake so ka samar, wani irin kasuwanci kake so ka yi, wani irin noma kake so ka fara, wani irin kiwo kake so ka fara. To a cikin kwana 365 ɗin nan, to ka tanadar wa kanka yadda za ka yi ka samar da jarin da za ka fara wa'innan abubuwa. Shekarar ta zama shekara ce ta sadaukarwa, ba shekara ta jin daɗi ba. Idan da za ka ce to kana da target na 100,000 kake so ka fara wani abu da za ka fara, ko 200,000, ko miliyan 1, ko miliyan 2, ko miliyan 3, to kuma ba ka da ko sisi a ajiye, ba ka ajiye ko naira ba, amma kana so target ɗinka ka fara wannan kasuwancin a 2026. To amma wannan shekara ta 2025 ita ce shekarar da za ka tanada ka tara wannan jari naka da kanka. To sai ka tambayi kanka, me kake yi a yanzu? Wani jin daɗi za ka ajiye su, wani cin Indomie da ƙwai ka ajiye shi, wata sa data mara amfani ka ajiye ta. Abin da ya kamata kai, sai ka kalli nawa kake samu, nawa za ka iya ajiyewa duk wata, nawa za ka iya ajiyewa a kullum. Aƙalla bari mu fara da ₦100. Ya kamata in za ka iya ajiyar ₦100 a kullum, in ka diba a cikin wata ɗaya za ka iya ajiye 3,000. A cikin shekara ɗaya za ka iya ajiye 36,000. Idan baka ajiye su ba, shekarar za ta zo ta ƙare baka ajiye ko sisi ba. Idan 200 za ka ajiye, a wata ɗaya za ka ajiye 6,000. A cikin shekara ɗaya za ka ajiye 72,000. Idan baka ajiye 200 ɗin nan ba kullum, haka shekarar za ta zo ta ƙare baka ajiye komai ba. Idan 500 biyar kake ajiyewa, za ka ajiye naira na gugan naira 180,000 a cikin shekara ɗaya. Kuma 180,000 za ka iya fara wani abu da su. Idan dubu ɗaya ɗaya kake ajiyewa, za ka ajiye 360,000 ƙaranci, shi ma za ka iya fara wani kasuwanci da shi. Idan kuma ₦2,000 kake ajiyewa, za ka iya ajiye 720,000 a ƙarshen shekarar 2025. Idan naira ɗari dubu uku uku kake ajiyewa, za ka iya ajiye naira 1,080,000 a ƙarshen shekarar 2025. Idan kuma dubu biyar biyar za ka iya ajiyewa a kullum, to za ka fa iya ajiyar ₦1,800,000 a shekarar 2025. To wannan shekara ta zamo shekara ce wadda za ka shirya rayuwarka domin canza rayuwarka ta gaba. Ko da 36,000 ka ajiye, za ka iya investing da 36,000. Za ka iya. Dubunka 36, mai 36 ya ɗauka daidai yake da mai 1,800,000, saboda wannan shine nashi. 36,000 za ka iya fara sai da kayan miya da shi. Za ka iya fara sai da itace da shi a wurin da kake. Za ka iya fara sai da gawayi da shi. Barantana mai 72,000, za ka iya soma sai da ɗanyun kayan miya. Za ka iya soma sai da biredi da shi. Za ka iya soma sai da kayan ruwa da shi. Barantana mutumin da ya ajiye 108,000. Barantana wanda ya ajiye 360,000. Da dubunka 360 za ka iya fara kiwo, za ka iya fara noma. Kai, da 36,000 nan za ka iya fara kiwo. To ya za ka yi wajen ajiyar nan? Ya kamata in za ka fara ajiyar, duk ƙarshen wata idan ka ajiye abin da ka samu a ƙarshen wata, ka yi investing ɗin shi.
In targeting ɗinka kiwo ne, ɗari in ka ajiye dubunka 3 a ƙarshen wata na naira dubu dubu, diba 'yar kaza ka siya ta 3,000 ka dinga kiwata ta. A'a, in 30,000 ne ka ajiye a ƙarshen wata, ka diba wani abu dai da za ka siya wanda zai ƙaro maka kuɗi, ba wai ka yi ta ajiyan kuɗin kawai ba. To idan ka yi investing ɗin kuɗin, zuwa ƙarshen shekara za ka ga kuɗin sun yi multiplying kansu da izinin Allah. To ku matasa, ya kamata mu zage damtse. Wannan shine, wannan ya zamanto mana challenges, wannan ya zamanto mana ƙalubale a wannan shekarar, ta zama shekara ta cin nasara, shekara ta sadakarwa, shekara ta gyara rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Kamaluddin Buhari daga Ɗan Awwa Multipurpose Center.